Mana. To sannan da wannan nake so in ja hankali musamman ga 'yan Shi'a. A yanzu maganan nan da ake yi, Iran ta kacame da 'yan zanga-zanga, kuma a labarai ga duk wanda yake bibiya a yau, gwamnati tana ta kashe mutane 'yan zanga-zanga. 'Yan Shi'a a Najeriya in suka yi wa gwamnatin Najeriya zanga-zanga ta harbe su ko ta buga musu tear gas, sai su ce azzalumai ne, kuma har wasu musulmi sai su biye musu. Amma ga ƙasarsu da suke tutiya da ita suna kiranta daular musulunci, a yau tana kashe 'yan zanga-zanga. To ita kuma nata mai sunansa? Ƙa'idar ɗaya ce, mi wa kanmu adalci. Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba. Musulunci bai yarda da zanga-zanga ba. Zanga-zanga haramun ce a musulunci. In gwamnatin Najeriya da ta hana zanga-zanga laifi ta yi, to gwamnatin Iran ma laifi ta yi. Amma ba yadda za a yi ka haramta abu a nan ka halatta shi a ina? A can. Son zuciya ne, duk ɗaya ne. Idan gwamnatin Iran da ta kashe 'yan zanga-zanga ba ta yi zalunci ba, to gwamnatin Najeriya ma in ta kashe 'yan zanga-zanga ba ta yi zalunci ba. Zanga-zangar ba a santa, haramun ne. Wannan ita ce ka'idar musulunci. In kuma ba haka ba, to sai ku kawo mana ayar da ta halatta zanga-zanga a Iran amma ta haramta a Najeriya, ko ta halatta a Najeriya ta haramta a Iran. Ku kawo mana ayar da ta halatta gwamnatin Iran ta kashe nata 'yan zanga-zangar, ta yi amfani da ƙarfi da harsashi da hayaƙi mai sa hawaye, amma haramun ne kuma a yi haka a Najeriya. Da haka fatanmu dai Allah ka zaunar da mu lafiya. Ku daina ƙoƙarin tayar mana da hankali da fitina a ƙasar mu, kuna goyon bayan wata ƙasa ita ta zauna lafiya, ko tana taimaka muku ku tayar mana da hankali a nan, abinda ko ita ce aka yi mata ita ma ba za ta yadda ba. Ba wata ƙasa da za ta yadda da zanga-zanga, ba wata ƙasa da za ta yadda da tashin hankali. Saboda wannan zanga-zangar da kuke gani, da wasa da wasa ƙaramin magana take zama babba. Daga zanga-zangar biredi yau aka tashi ƙasar Sudan daga aiki. Zanga-zangar biredi ce, amma yau Sudan ta tashi daga aiki tax, babu ita sai labari. To duk wata ƙasa da kaga ta faɗa cikin yaƙin basasa, to abin daga wannan zanga-zanga yake farawa. A samu wasu samari ana ce musu 'yan gwagwarmaya, 'yan kaza, tun suna zage-zage a social media, a fara mite-mite, a fara haɗuwa. To in ba a yi wasa ba, miyagun ƙasashe ta hanyar NGOs sai su fara jan su a jiki, sai su fara ba su kuɗi. Ana nan ana nan sai a fara, tun ana jifan jami'an tsaro da dutse da gwafar danko, har a zo lokacin da za a fara ba su bindiga hayaki. Daga nan har su samu bindiga, shikenan sai al'amura su rikice. Shekaran jiya nake kallon wata ƙasa, na manta kowace ƙasa ce, abin zai baka mamaki. Yara ne matasa 'yan shekara 10, da wuya ka samu ɗan shekara 20 a cikinsu. Wallahi da manyan bindigogi suka shiga gari, kan mai uwa da wabi suke kashe kowa. Ɗaya daga cikin jami'an tsaro a garin nan yake bani labari, yace malam, idan aka shiga irin wannan yanayin fa, yara ne marasa hankali suke zama masu mulki a ƙasa. Su shiga duk gidan da suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama, su ɗauki dukiyar da suka ga dama, su yi fyaɗe ga matar da suka ga dama. A ƙasashen da ake yaƙi, wannan fa abin da yake komawa kenan. Idan yau kana ganin masu mulki, ba ca muka yi abin da suke daidai bane, suna zalunci, suna kaza, amma su da ɗan hankali a jikinsu. Amma duk ranar da ka kuskura yaran nan masu zazzaɓo wando ƙasa, wanda ba sallar safiya, ba ta rana, ba boko, ba arabiya, da waɗannan askin bammalin suka karɓi bindigogi suka shiga gari, ranar nan kowa sai ya nemi ta kansa. Da haka mu kiyaye ta hanyar iyaye su dage su yi wa 'ya'yansu tarbiyya, masu mulki su ji tsoron Allah, su kuma su yi wa al'umma adalci, su daina sace-sacen kuɗin al'umma na ba gaira ba dalili da takurawa da matsawa. Duka yau duka gobe, me yasa bakin ba'auzuni ta waye? Ƙaramin zalunci shi yake jawo babban zaluncin da zai addabi kowa. In yanzu kuna zaluncin ku kwashi kuɗi ku je ku ɓoye, ku ci mai kyau, ku sha mai kyau da iyalanku, to idan kuka bari babban zaluncin ya tunkaro ba ku daina ƙaramin ba, to satar ba za ta yi ba, kuma cin abin da aka satan ma ba zai yi ba.
Da haka ya ƴan uwa masu albarka, musamman ɗaliban ilimi, musamman ma'abuta zuwa masallatai ai sallah, musamman masu azumin Litinin da Alhamis, mu dage mu sasanta da Allah, mu dage da addu'a. Ina faɗa ina nanatawa, addu'a ta fi ƙarfin ku mai da ita biki da wasa. Yau masu mulki su ce a taru waje kaza, a raba kaza kaza, a sauke kaza, ba irin wannan addu'a ta wasa ta biki ake nufi ba. Addu'a ta tsakaninka da Allah a sallolinka na farilla, cikin dare ka tashi ba wanda ya sani kai alwala, sallah raka'a biyu, ka roƙa wa ƙasarka lafiya da zaman lafiya, ka roƙa wa kanka kai kanka ma matsalolinka na rayuwa Allah ya yaye. Amma akwai mutumin da zai wuni shi bai ci abinci mai kyau ba, shi bai samu kuɗi ba, shi ba isasshiyar lafiya ba, kuma dare yayi ta bacci. To yaushe zaka fita daga matsala kenan? Ai baka ma shiga ba. Ta labarin da na gaya muku, an ce wai gwani na dudu, Allah ya ji kansa da rahama, alaramma ya ga wani da yagaggun kaya, ya ce ku gaya masa ya rubuta Ƙur'ani mana ya siyar ya sai sababbin kaya. Aka ce ai bai haddace ba. Ya ce to ku ce masa ya rubuta izu 30 in 60 babu, ya siyar ya canja riga. Aka ce ba 30. Ya ce ba 30 ba sabon kaya, ya kai shekara 60. Ya ce to bai fara ma shiga talauci ba. Ba sallar dare, kai sallar farillar ma ta arziki babu, ga talauci, ga yunwa, ga fatara, ga rashin lafiya. To ina yaushe zaka fita? Ai baka kama hanyar fita ba. Duk mutumin da ya san rayuwa, ya san Allah, kuma ya san yana cikin matsala, to bacci ba nasa ba ne. Abun mamaki mutumin da yake fama da wata damuwa kuma zai kwanta tun farkon dare har ƙarshe yana ta sharar bacci. Da haka mu koma zuwa ga Allah, mu sasanta da Allah, mu gaya wa Allah damuwoyinmu. Allah ya fi mu sanin yanayin da muke ciki, amma a tsarinsa na isa baya saurara ka sai in kai ka kawo kuka. Yayi ko kai ne a gidanka, wane yana da buƙata ka sani, amma ya ƙi ya zo ya gaya ma, jira yake kai ka je ka bashi, zaka bashi? Ai ba a haka. Ubangiji ya ce qul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka ce musu Ubangijinku bai damu da ku ba in ba dan addu'arku ba. Addu'a ka ce take sa Allah ya kula ka. Amma in baka addu'a kai biris da Allah, rabuwa yake da kai. Ya ka kai ta shan wahalar ka, baka da ku ba ne ba. To inda matsalar take, sai kuma ka da kuɗin ka dawo kuma a makare. In ka bari sai da makiya suka kai ka ƙasa sannan zaka fara addu'a, to ka makara. In ka bari sai da talaucin ya kai ka ƙasa sannan zaka fara addu'a, to ka makara. In ka bari cutar sai da ta kayar da kai baka iya tashi sannan wai zaka fara addu'a, to ka makara. Ba a yi wa Allah haka. Annabi Yunus ibn Matta, kun ga dai annabin Allah ne, kullum cikin ambatan Allah ake. Da ya shiga matsala, lokacin da ya shiga matsalar ba wanda zai iya kawo masa ɗauki sai Allah. Cikin tsakar dare a tsakiyar teku aka jefa shi a ruwa, kifi ya haɗiye shi, kuma kifin ya kama gabansa. Wace turaka ce ta isa ta gano inda yake? Ba wata turaka da ta isa ta tracking. Dama da rana ne to za a iya cewa ai a wajen kaza ne, sai a zo a ɗan laluba. Amma tsakar dare cikin teku kifi ya haɗiye, kuma kifin ya kama gabansa. Ai Allah ne kaɗai zai iya kamo wannan kifin, shi kan ba zai guje masa ba. To yana shiga wannan yanayi ya san ba wanda zai iya sanin inda yake sai Allah. Fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Take sai saranda ya koma ga Allah, Allah ya ce fastajabna lahu. Take mu kuma sai muka amsa masa. A wani asar aka ce da yayi kiran sai mala'iku suka gaya wa Allah tare da yafi su sani, ga wata murya nan tana kira tana neman taimakon gaggawa, kuma muryar an saba da ita. Mai ita yana istighfari, an saba da muryarsa a sama. Yana karatun Qur'ani, an saba da muryarsa a sama. Yana salati, an saba da muryarsa a sama. Da haka yanzu ga muryar kuma tana neman buƙata, sai Allah ya ce maza a amsa mata. Amma kai ne misali yanzu kana da gida, amma baka san lambobin ko ta kwana ba, baka da lambar yan bijilantin unguwarku, Baka da ta DPO, baka da ta Empire Service, sai tsakar dare ƙarfe 3 dare sai gidanka ya kama da wuta. To yanzu da me zaka fara? Lambar waya zaka nemo, tawa zaka nemo? Wannan shine yanayin rayuwar da muke ciki. Muna tsaka da matsala, amma kuma ba mu da connection kwata-kwata. Connection na gaskiya shine connection da Allah, ba mu da shi. Abin da magabata suke yi, sukan ɓoye wasu ayyukan alkhairi a matsayin wuƙar gindi na shirin ko ta kwana. Wata sadaka za ka rinƙa yi, ba wanda ya san kana yin ta, daga kai sai Allah. Har wanda kake ba bai san kana, bai san kai kake ba shi ba, dan ma kar ya zo ya maka godiya. To ita amfanin irin wannan, da ka shiga matsala, to shi Allah ya sani, sai ka ce, "Allah, dan abu kaza da nake ba wanda ya sani sai kai, Allah kai mun," to sai ya maka. Suna wata sallah a ɓoye, ba wanda ya san lokacin da suke yin ta. Suna wani saukar Qur'ani, ba wanda ya san lokacin da suke. Amma kai yanzu baka komai, kuma ga matsaloli sun saka a gaba, to da me zaka kira Allah? To wannan shine mawuyacin halin da muke ciki. Ba wai matsalolin ba ne suke da girma, girman su shine ba mu shirya neman mafita a wajen Allah ba. Ba mu aje wani aikin alheri ɓoyayye tsakanin mu da shi ba, ba mu tanadin wani sadaka ba, wani kula da marayu ba, wani sallar dare ba, wani saukar Qur'ani ba, wani yawan salati ga Annabi ba, ba mu tanadi komai ba. Kuma ga matsala ta samu a gaba, ruwa ya kai iya wuya. To tun kafin lokaci ya gama ƙure mana, mu koma mu shirya, mu koma mu tsara. Duk mutumin da kaga matsala ta kama shi, ta kai shi ƙasa, ta yi masa ligib, to wallahi empty yake zaune, bai da shiri da Allah. Amma idan kana da shiri da Ubangiji subhanahu wataala, na farko dai ba zai bari matsalar ta kama ka ba. In kuma ta kama ka, to duk inda aka toshe wata ƙofa sai ya buɗe maka wata. In an biyo ta nan sai ya buɗe maka ta can, in an biyo ta nan sai ya buɗe, sai ka ga taimako ta inda baka tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Haka mu ji tsoron Allah. Matakin farko, mu muka fi kowa sanin kanmu, laifuffukan da muke mu rage, in ba za mu daina duka ba. To sannan ayyukan alkhairi kar mu raina. Idan kullun qul huwallahu kake tashi kai sallar dare da ita, haka Allah yake so. Domin shi Allah ba mai yawa yake so ba, a'a, dawwamamme yake so, asaba. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Saba da Allah lokacin da baka da matsala, da ka shiga matsala sabonsa zai zo. Shi Allah baya manta nasa, baya watsar da nasa. Idan kaga Allah yayi watsi da kai, to ba nasa ba ne, ba ku kulla ba. Amma in dai kuka kulla, to ba yadda za a yi ya zura ido a kai ka kasa, baya yi. Ba wanda ya kai Allah alƙawari, ba wanda ya kai Allah sabo, ba wanda ya kai Allah riƙe nasa. Da haka mu koma ga Allah, mu saba da mahaliccinmu, mu nemi mafita a wajensa, mu tsantsance ibada da alaƙa tsakaninmu da shi, to dukkan matsala da wacce muka sani da wacce ba mu sani ba zai mana maganinta. Ba wai Amerika ba, in akwai ƙasar da tafi Amerika girma da sharri da musiba da bala'i, a wajen Allah ba ta kai ba bare a kirata. Wallahi ba ta kai ba bare a kirata. Amma me yasa ta addabi mutanen duniya? Saboda ba su shirya da Allah ba. Amma wallahi in mun shirya da Allah, wallahi kafin kiftawar ido Allah ya gama mana da ita. Kuma haka muke fata Allah madaukakin sarki kada ya bar mu da iyawanmu, ya yafe mana zunubanmu, kuma ya karfafi imanin mu, ya mana maganin magautanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.